Roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya baki dace, yi miki gamon katar, ya baki lafiya, ya baki ƙwarin gwiwa, ya baki muwafaƙa akan ya kasance kin aikata ayyuka wanda za su yardar da shi, wanda suka dace da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya azurta ki da ikhlasi, ya cire miki kasala da lalaci. Dukka wannan na daga cikin abin da zaki mawa kanki gata da shi. Ki roƙi Allah ya miki, domin Allah ne mai yi. Duk wani abu da kika gani yana aukuwa, ya auku ne bisa ganin damar Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda kika ga ya shirya, Allah ne ya shiryar da shi. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine mai shiryar da wanda ya ga dama. Da haka ki roƙi shirya daga gurin shi, ki roƙi ƙwarin gwiwa, ki roƙi dace, ki roƙi abubuwa masu tarin yawa, domin in Allah ya iya miki sai kiga kin yi abubuwan da baki zata ba. Sai kiga kin yi abubuwan da watakila da ba kya iya yi na alkhairi, ba kya iya yi na ibada, amma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da ke, sai ki samu ki dace da aikata waɗannan ayyuka. Don haka abin da nake so in ce a wannan, ki yi addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya waffaƙa ki, ma'ana ya datar da ke zuwa ga ɗa'a a cikin waɗannan kwanaki ɗin. Wallahi wata tana nan, duk yadda za a tunatar, duk yadda za a yi wa'azi, duk yadda za a dinga malamai da watan Ramadana, duk inda kika bi wa'azantarwa, karantarwa, tunatarwa akan a yi ƙoƙari a gyara alaƙa da Allah, a yi ƙoƙari a ribaci kwanakin, a yi ƙoƙari a yi kaza. Wallahi ba ta da rabo. Tana ji kuma tana jin kamar da ma zan yi, amma sheɗan yana ƙawata mata akwai sauran lokaci, akwai dama, akwai kaza. Baki aune bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ce ayyaman ma'dudat, cikin nan kaɗan za ki gani lokacin ya zo sun wuce. Kwanaki ne duka ƙididdigaggu, da haka ki roƙi Allah ya sa miki albarka a cikin waɗannan kwanaki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata.